Yanzu wannan ɗan uwa da ya min magana daga Abuja, wanda yake lauya ne, ayyukan da yake yi, ya ce yana so ya samu gida, ya samu kuɗin da zai ƙarasa gininsa har kuma ya sayi mota. Ya ce min alhamdulillah yanzu yana iya awa 15. Awa 10 ma aiki ne da ake yin sa don buƙata da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. To shi ma ana yin sa domin aikin akwai ismullahi al'azam, domin akwai ita ƙul huwallahu wadda ita ma tana ƙunshe da sunan Allah wanda yake mafi girma, suna na ijaba kenan. Saboda haka kamar yadda muka saba faɗe, akan kawo ayyuka daban-daban na biyan buƙata. Kar ka tambaye ni ma wai wanne za ka yi a ciki, a'a kawai kai wanne za ka iya, amma kowanne yana yi. Duk wani aiki da aka fitar da akwai sunan Allah a ciki da ayoyi ko da surori, to kar ka tambayi ma wai batun wanne zai fi ko wanne kaza. Kowanne yana yi, kawai wanne za ka iya. Wani Allah ya yi masa baiwar ya iya zama ya yi awa ɗaya bai motsa ba yana ibada. Wani Allah ya masa baiwan ya yi awa 2 ma, wani kuma ya iya awa 3. Yanzu wannan ɗan uwa da ya min magana daga Abuja, wanda yake lauya ne, ayyukan da yake yi, ya ce yana so ya samu gida, ya samu kuɗin da zai ƙarasa gininsa har kuma ya sayi mota. Ya ce min alhamdulillah yanzu yana iya awa 15. Awa 15 a cikin rayuwarsa tana tafiya wajen irin waɗannan ayyukan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan. Ya ce sai ya ji al'amura sun canja mai sosai da sosai, zuciyar shi ta samu nutsuwa sosai, ga kuma ci gaba da yake gani na zahiri wanda abin da yake baɗini kuma ya fi wannan. To da haka hikimar da yasa muke kawo ayyuka daban-daban kenan. Wani awa ɗaya zai yi, to duba ka gani a ayyukan wanne ne zai ci ma awa ɗaya, ɗauki ka yi don kai ma kar a barka a baya. Ya zama tunda ba za ka iya mai awa 2 ba ka ce shikenan kai ka haƙura, ko kuma a'a kai sai dai ka lalubo wasu su yi maka. Ba ca aka yi wasu kar su yi maka ba, ba komai wasu su yi maka, shi ma duk ɗaya ne. Ƙarshe in suka fi ka ijaba ma, a buƙata tafi biya. To amma dai kai ma ɗin kada a barka a baya. To don haka shine dalili. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wannan aikin yadda yake, da farko sai na faɗi aiki sai a da a ce mun wani lokaci, yaushe, kwana kaza. To idan dai ban faɗi lokaci ba a cikin aiki ko wannan ko wanne ne ma, to ya nuna cewa kowane lokaci ana iya yi. Sannan kuma zan faɗi aiki babu nafila, wani sai ya ce a iya yin nafila kafin a fara. Wannan kowane aiki ko an faɗi nafila ko ba a faɗi nafila ba, to yana da kyau a fara shi da nafila raka'a 2. Sannan in ba a faɗi sura ba ka zaɓi sura, musamman in jalabi ne ko biyan neman buƙata ne, alam na sharah da iza ja'a. Idan dafa'i ne, falaki da nasi, to sai ka karanta su a raka'a farko da ta biyu. To saboda haka wannan ana so. Sannan kuma ana so a ɗan yi istighfari, wanda zai 10 yayi, wanda zai 100 yayi, salati yayi 10 ko 100, hailala ma ayi 10 ko 100. Kowane aiki yana buƙatan wannan, shi ake cewa miftahul amal. Ma'ana inda wani saɓo a tsakaninka da Allah, dan saɓo yakan hana buƙata ta biya, yakan hana samun ijaba wani lokacin. Ba ko da yaushe ne saɓo ba, wani lokacin hikima ce ta Allah kawai tabaraka wa ta'ala. Akwai alkhairin da yake tanada maka ne, za bai baka wannan ba, in ya baka zaka daina roƙonsa, sai ya ta jinkirta maka saboda wani alkhairi da yake maka tanadi. To amma duk da haka zunubi yakan sa a ƙi amsa addu'a. Da haka shi yasa zaka ga annabawa suna koya mana. Annabi Suleiman da zai roƙi Allah ya bashi mulkin da yafi kowanne, sai da ya fara roƙon gafara, tare da cewa shi ma'asumi ne, amma dai su ake koyo annabawa. Rabbi firli ko wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Sai da ya fara roƙon gafara sannan ya roƙi abin da yake so na buƙata. Sai aka gane duk sanda zaka yi addu'a ana so ka fara roƙon gafara, to sannan sai ka roƙi buƙatunka. Inda wani zunubi tsakaninka da Allah wanda ya tsare a saurare ka, in aka yafe maka kuma in ka roƙi buƙatan sai a saurare ka. An fahimta? To da haka in kai wannan sai ka zo ka yi istighfari 100, wato bayan wancan da kai na miftahul amal, shi wannan zaman kansa yake, wannan na cikin aikin ne. Wannan istighfari ɗayan ko ka yi wancan na farko, wannan ɗin ana buƙatar sa don ka a tambaye ni. Istighfari 100, sai ka karanta Fatiha 7, sai ka yi alam na sharah ƙafa 79, Sai kai suratul ikhlas ƙafa 1000, sai kai salatin annabi 100. Adadi irin waɗannan wanda za a ce 79, 19, kaza kaza, wani suna ne na Allah aka fitar ko wata aya aka fitar da adadinta, adadinta ya tsaya haka. Domin akwai wasu jahilai da za a ce an ce bismillah 19, me ya ci ɗayan? Ka ji daƙiƙi jahili. Kowaye ya je ya duba tafsirin Alhafiz Ibn Kathir, zai je ya ga bismillah 19, zabaniyawa guda 19 ne, me yasa me ya ci ɗayan ba a sa 20 ba? To ka je ka gani mala'ikun da suke gadin wuta alaiha tis'ata ashar, ko yadda malamai suke fassara sau 19, ba wai iya mala'iku ɗaya guda 19 ba. Ala ayyi halin ba wannan magana muke ba, amma dai me yasa guda 19 ne? To shi ma bismillah 19 ne. In kana karanta ta Allah zai tsare ka daga wannan sahu na mala'iku guda 19. Saboda haka duk abin da malamai suka yi, abin da baka sani ba ka tambaya, ka tambaya sai ka ji menene yasa ake cewa kaza, ba kawai ka fito kana jahilci ba. An lura istighfari 100, fatiha ƙafa 7, alam nashara ƙafa 79, qul huwallahu ƙafa 1000, sai salatin annabi 100. In kai haka sai ka ɗaga hannu. Yan uwa, yadda ake ɗaga hannun, ka bassaɗa hannunka haka. In ka bassaɗa kuma ka wara, ka wara, kar ka matsa hannunka haka, ka wara. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wara, ana gano haske daga tsakanin hannayensa nan alaihi salatu wasalam, ana ganin haske yana fita, wannan wanda mu'ujizansa ne. Da haka haka a gano kai haka, sannan ka buɗe hannunka. To ka iya sunkuyar da kai, ka rintsa ido don ka yi huduri, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, sai ka shafa. To wannan haka ake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana.